Yau me za a tattauna mana kafin mu fara amsa tambayoyi?
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muna kira shugaban kasa da wanda suke da madafa iko kar su gaji da 'yan majalisa da sanatoci su yunkuro su gan cewa duk wanda yake so ya kawo wurgi da kabilanci da rashin zaman lafiya kasan nan su maganinsa.
Na'am.
Allah yana tare da su kuma al'umma yana tare da su.
Na'am.
Kasan lokaci ya yi a gane juna, a fahimci juna, a haɗu a gina kasan.
Na'am.
Shi zai kawo mana zaman lafiya.
Na'am.
Amma yanda ake nuna a cikin kafofin labarai yanda ake ma Fulani a wasu states
Na'am.
ba zaman lafiya ake nema ba.
Gaskiya ne.
Allah ce wala taziru waziratu wizra ukhra.
Na'am.
Ba doki laifin wani a sama wani. So nawa ake kama 'yan ƙwaya da 'yan foda iblis kuma su shigo da nan su arewa, amma duk da haka ba ta da wani fitina da kashe-kashe ba. Dai wani abu a Fulani suka yi ba da wannan ƙone gidajensu da cin mutuncinsu ba ne.
Na'am. Za a rama ba. Na'am.
Muna kira gwamnoninmu, mutuwan zuciya da shiru akan gaskiya ba zai kawo zaman lafiya ba. Allah yana son adalci.
Na'am.
Allah ya ce inni haramtu ala nafsi zulman,
Na'am.
ni na hana kai na zalunci, fala ta zalamu, kar ku zalunci kawunanku.
Na'am.
Ba Fulatan ba, kowane irin kabila ne, ko ba Kureshi ne ya zalunci mutane, to a sayar masa hakkinsa.
Na'am malam.
Amma wannan hanyar da suka biyo shi ba hanya ba daidai ce ba ne. Sauraka 'yan majalisa da sanatoci su taimaka shugaban kasa da 'yan siyasa namu wanda suke so su ci gaba da nan gaba.
Na'am malam. Na'am.
Ba abin da zai ka samu mulki mai amfani shi ana zaman lafiya kasan nan.
Na'am.
Kuma yana daga cikin abin da yake rushe zaman lafiya kabilanci, nuna wariya, nuna muni kaza.
Tabbas.
Wannan kuma ba zai kawo lafiya ba.
Na'am.
Tun da Allah ne hada mu, to a hankali a tafi sannu, a doki kasa a yi abin da ayin da za a yi.
A ɗauki ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Na'am malam.
Saboda haka fitina da sokana ba namu ba ne.
Na'am.
Na biyu, muna ma gwamnatin Kano addu'a da matakin da ya ɗauka na wani yaro wanda muna tuhumansa da shan ƙwaya, yadda yake cika baki da kuri, da wanda malaman su ce aljahil jahilan, a jahil murakkab wa jahil basit.
Na'am. Na'am.
Alizi la yadri annahu la yadri, shine murakkab, mutum bai san cewa bai sani ba.
Tofa. Na'am.
Yaro da aka haife ka nan Kwatami, ka zo ka doki inji shekarar 1000 da shekarar 400, duk jinin da aka ya rushe wani kai ne ka zo ka gyara.
Rushe. Wayyo.
Ko iyayenka ba su faɗa wannan kalmomin ba.
Na'am. Ba hankali a ciki malam.
Ai babu hankali a ciki.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma abin da ya bani mamaki, na je taba ƙwaya ko mene ne, ya ce da Ibn Taymiyya da Bin Baz ba su isa tattauna da shi ba.
Eh ƙwarai, tabbas yana faɗa haka.
To na ga akwai dan ƙwaya ban da hauka ma akwai ƙwaya kaɗan. Kuma abun mamaki, jahilai.
Na'am. Na'am.
Na gan jahilai suna ganin kaman ina fada barkaci yanci, kuma da yan jaridu. Akwai wasu yan jaridu na gani munafike ne.
Na'am malam.
Eh, wasu yan jaridu ba Allah na gaban su ba. Shi su sokana yaron ina da yancin fada. Kai musulmi ka je ka sokana mutum da ya zagi annabi, ka ce yana da yancin fada. Ka gaya wa waye wannan?
Wato suna son kare yi ma gwamnati da'a akan hukuncin da aka
Eh, eh, cewa yana da yancin fada kansa.
kai.
Kai musulmi fa, mutum da ya zo ya doki littafi Buhari, tuni da Allah ya ci duniyan nan ba wanda ya taba nuna cewa Buhari ya ta littafin sana dai ci mutunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ba.
Ban san wannan zancen ba. Yanzu akwai munafike zanadika jami'oyin kasan waje da wasu kiristoci wanda na Misra wani makiyan ajis doki ajisai da wasu mulhidai zanadika.
Na'am. Suna son su ɓata.
Ka kwaso photos da kana fada, ka zo ka tara cikin gari da kunzumin jahili kana gaya musu wannan. Mama yan jarida lokacin da gwamnati ya faɗa wannan, shi kuna ziga shi na da Yanci, ina da yanci faɗa, kuma muna da yanci mu ki sauraren shi.
Yanci da
A kan wannan abu, ba Boko Haram, duk sunan da za a kira musulmi a kira. Musulmi ba za su yara taba annabinsu ba, a taba Kur'aninsu ba, a taba mana sahabi ba, a taba ma iyayenmu, iyalin manzan Allah.
Gaskiya ne.
Wannan ji mutum je iya jininsa, amma ba mai gira ne zai hana mu a ce mu ci faɗa taba har manzan Allah.
Na'am.
Wanda maguzawan kafirai, akwai kalman da yaro yake faɗa, wallahi maguzan kafirai masu baye shi ba.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sun sai manzan Allah ba tabiyansa ba ne. Ka ɗauko hadisi da yake cikin Buhari, ka ce wai fasaransa kenan, ba na arabiyan ba ne, ba lafzin ba haka yake ba, ba ka da magabata a wannan lokacin yaro da ka hada zandaka da shan ƙwaya, ka tattara jama'a mahaukata, ka ce wannan jini kake yi, ka ringa cika baki da ƙwaya da manganun da rashin hankali.
Na'am. Mm. Ma'anan ba haka ba ne. Mm.
To muna gaya gwamnati abin da ka yi ka tsaya, kuma ba wanda isa taɓa ka akan wannan hanyar. Kana da dama ka kawo zaman lafiya a garinka.
Gaskiya ne.
Don duk a arewa yanzu ba abin da muke gani yanzu kamar zaman lafiya a nan Kano da a Jigawa. Dole ne a taimaka kawo zaman lafiya.
Gaskiya ne malam.
Muna tara 'yan jarida fa, a imani shine gaba kafin jarida.
Na'am.
Kar ku zo ku so kudu fitinan da ba za ku iya ba.
Mm.
Ba gama na Boko Haram ba, ba gama nan barayi ba.
Na'am. Mm.
Wannan fitinan yaron da yake taba annabi, wannan fitinan ya fi Boko Haram.
Inna lillahi.
Eh wallahi ya fi Boko Haram. Eh wallahi, eh wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana gani nan a kiran suna duk abin da zaka ce ba Boko Haram ba, mutum zagi annabi a gabana, komai zai iya faruwa.
Mm.
Shi ne ko kuma zai raba mu. Annabi ne fa, ban da wani amfani a rayuwa kuma.
Mm.
Mala Umar, a taba wannan aji na zama lafiya.
Na'am. Sannan Allah zai iya sauko da bala'i ga al'umman da ta yi shi wani abu.
Malam, ka bar bikadin nazar kafin ne kama mu.
Mm. Mm.
Muna da aikin mu da faɗi na bi awai na umma hatina in kana iftara.
Na'am.
Wannan yaron na ganin mahaukaci ne ko dan ƙwaya ne.
Mm.
Mamaki har jahilai suna ganin wani abu yake fara.
Na'am.
Ni abu yana bani tsoro ma, abu yana bani mamaki. Yanzu ashe lalacewa ya kai haka.
Kacu.
Ya za a yi yaro ya zo yake cewa waɗannan abubuwa waya ji sai ni Buhari ya tara don Mu'awiya. Buhari yaushe aka haife sai waye Mu'awiya? Buhari da aka haife shi hijira ina da nawa ne aka haife, yaushe idon da sai na Mu'awiya? Ka zo duk addinin da ake yana yi ne don Mu'awiya. Abba jama'a, don ƙwaya da rashin hankali. Duk malaman da suka wuce ba su san gidan manzo Allah ba. Duk addinin ma wahayi shine gidan Mu'awiya. Kana suka karɓi shi a in ka karbo kuɗin kwayan ka wajen yan shi ka tafi can, amma kar ka taba ma Allah da annabi da Qur'ani sunan manzo Allah da iyaye manzo.
Kuɗi
Wallahi wannan ba hukuma ba, hukumar ma bai hana ba. Ka tabbatar al'umma za su hana wani abin da kake.
Sannan aka yi dace malam, hukumar kanta ta yi ƙoƙari ta tsayar.
Eh, hukuma ta karanta. Kuma muna kira Khadimul Islam, Allah ya masa albarka, da sauran 'yan siyasa. Ya faɗa ina barazana za a iya zaɓe, a yi zabe
Mm. Mm. A nemi ƙuri'a su.
akwai saboda surutar da wanda sun madda mulkin ya fi aljanna da Kur'ani da abin nan.
Mm. Da
Mulkin na gida wani siya ne. Eh, me za ka yi?
Shekara 4 in ka daɗe 8. Na'am. Na'am.
Mulkin na gira wani tsiya ne. Ku su tambayi shugaban kasa mana wanda yake a kai, yadda da yake nema haka yake har yanzu. Wata siya ne yanzu zaka zo na gira ka fifita mulkin na gida fiye da imaninka, ya asara ce.
Aiwa. Na'am malam.
Saraka mun duba wanda kuma zai zo ya goyi bayansa, inda yana da kuri'a, mun ban da kuri'a ko e zo e nemo wanda za su goyi bayansa.
Haka yake kai. Na'am.
To muna tare da gwamnati da jami'an tsaro, musamman kwamishin 'yan sanda da shugaban siyasa da abin da shugaban na ciki, waɗanda da sauran jami'an tsaro su goyi bayan kawo zaman lafiya da kuma ƙauna Allah da na manzansa, su ma musulmi ne.
Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Eh, wannan shi ne. Kuma muna kira wawayen da suke zuwa su tsaurara malamai su ji menene na ake gaya masa ne, me ake gyara, me ake gyara masa ne.
Mm. Mm. Na'am. Ba zai a ce shi kaɗai duk ƙasan nan a ce ya fi kowa.
Eh, a'a, ba mantara na asawar ne ake kuma wai an tara kansa.
Na'am. Ya na'am.
A'a, ai maza na ce mara aminkum munkara, an ga munkar ba za a ce a bari ba.
Falyughayyiru. Na'am.
Ai yanzu ku gode ma Allah ku samu mutane da su yi munkar abu ma ka ɗauki hadisi.
Malam, kowace ƙungiya ta addini sai da ta yi inkarin wannan mummuna abu da kowace na'am malam.
Malam, billahi lazim ata mata aure da suke gida kuka suke, ba karan bala'i ba ne fa aka maka Allah.
Mm. Na'am. Na'am.
Kuma abin zai ci gaba ba zai kyau ba.
Na'am malam. Na'am.
Saboda yaran na gani na da ɗan taɓa hankali da ƙwaya, saboda an bari ba zai kyau ba, zai iya ilan jihad ma yadda ke ba ji tsoro ga kare ga cikin baki.
Gaskiya ne, haka ne kamar.
Allah ya sa mu ci.
Amin ya rabbal alamin.